Alhamdulillahi, alhamdulillah, 'yan uwa, game da dai neman auren har yanzu in Allah ya so ya yarda, ga namijin da yake so ya aure ba shi da abin da zai auren, da kuma macen da take neman aure ba manema. To alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki da zamu bada aiki ne wanda yake da asali, aiki ne kuma wanda yake da wato ainihin wato biyan buƙata. Alfarman manzon Allah, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, duk wanda ya aiwatar da wannan aikin zai samu biyan buƙata cikin gaggawa. Alfarman manzon Allah, wato cikin amincewar Ubangiji, yan uwa, lalle abin akwai ciwo, abin akwai ciwo. Halin da ake ciki a yanzu na rashin wato manema, ko kuma na rashin abin da mazan za su yi aure. To wannan wato ba ƙaramar matsala ba ce wacce muke fama da ita, sai fatan Allah ya magance mana. Amma duk wanda ya aiwatar da wannan aiki, ya dage, ya daure, alfarman manzon Allah, in Allah ya so ya yarda, aikin ana yin shi sawu biyu ne. Eh, ana yin shi a kai ne a kawo a kai, sawu biyu zuwa uku kenan. To in Allah ya so ya yarda, a cikin wannan lokaci mutum zai samu wato alfarman manzon Allah, mutum zai samu a kawo mishi auren, ko Allah ya kawo mishi dalilin da zai auren, ko kuma Allah ya kawo miki manemin da zaki auren cikin gaggawa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yan uwa, a riƙe wannan alfarman manzon Allah, wallahi wannan aiki ne cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala wanda ya jima kuma ana yin shi. Malumanmu ne suka sanar da mu, kuma alhamdulillahi, dan tun a wancan zamani da suke mana bayani, aiki ne wanda ake yin shi akan neman sadaka. Amma a halin yanzu mun jarraba shi, an yi an yi shi, alhamdulillahi, yan uwa suna gode ma Allah subhanahu wataala kuma suna sa albarka, masha Allah. Yadda ake aikin nan shine ana samun wato wurin la ilaha illallah ake yi, la ilaha illallah 20,000, eh, 20,000 in Allah ya so da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka aiwatar, kullum ake buƙatar a yi a ko 24,000 ne, 24,000 ne, afuwa, 24,000 ana buƙatar kullum a yi aikin ne, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, alfarman manzo Allah, aka aiwatar da 24,000 nan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, za a samu wato kamar sati uku ake so a samu. In Allah ya so da a cikin sati uku na Allah zai fitar da manema. Ina fata an fahimta, 20,000 da 4,000. Amma duk talata, dama ranar talata ake farawa. To idan talata ta zo ta za a yanka. Idan mace ce tana neman saurayi, to sai ta yanka zakara ɗan saurayi, shine da ake. Idan mace tana neman saurayi, sai ta yanka zakara ɗan saurayi. Idan namiji ne yana neman budurwa, sai ya yanka zakara, ya yanka budurwar kaza. Haka ake yin aikin duk sati, sati uku nan haka za a yanka zakaru guda uku kenan, ko kaji guda uku. Kai za ka yi aikinka da kanka, in kuma kana da wanda ka aminta da shi, za ka iya bashi ya maka. Idan aka kalli sati uku nan aiwatar ba a samu yadda ake buƙata ba, sai kuma a ƙara dawowa da 100,000 da 20,000 da 4,000, 124,000, 124,000, 100,000 da 20,000 da 4,000. Assalamu alaikum. Ina zuwa, bari sai an jima sai ka ƙara kira. Na'am, 124,000 in Allah ya so ya yarda, 124,000 ake buƙatar a yi kullum shi ma. Amma shi ma talata za a fara. Duk talatar idan ta zo sai a yanka wannan zakara, alfarma sayyidina Rasulullah, ko a yanka wannan kaza ɗin. Haka za a aiwatar. Sa'annan sai a ƙara dawowa da 24,000 nan, sai a ƙara dawowa da 24,000 nan, shi ma a samu sati uku ɗin. In Allah ya so ya yarda, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in an aiwatar, in Allah ya kawo manemin, to in kuma Allah bai kawo manemin ba, sai a ƙara aiwatarwa duk sati. Duk sati za a yi wurdin cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, 20,000 da 4,000, 20,000 da 4,000, 20,000 da 4,000, sati uku. Alfarman manzon Allah dai, in Allah ya so da kai ba za a gama wani aikin ba. Alfarman manzon Allah, sai Allah ya fitar da manema. Sai a daure, daurewa za a yi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a aiwatar da wannan aiki. Mun ba da shi saboda Allah, saboda manzon Allah. Ka yi ƙoƙari ka taimaka.
Wajen sanar da 'yan uwa, saboda wallahi ana cikin wani hali, ana cikin wani hali na rashin abin da za a yi auren da kuma na rashin manema ɗin. Duk kowanne ana cikin halinsa. To amma alfarman manzon Allah idan aka riƙe wannan aiki, za a kalli ikon Allah, za a fita daga cikin kunci na rayuwa in Allah ya sa da, saboda rashin aure ɗin ba ƙaramin kunci ba ne ga mabuƙaci. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, mace ce ko namiji. To haka lona ba ƙaramin masifa ba ne, ba ƙaramin cuta ba ne. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Haka sai ka kalli mutum ya faɗa wani hali. To amma in Allah ya sa dai a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan aiki. Ga wanda bai fahimci wani bayani ba, sai ya nemi wannan namba 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya biya wa kowa buƙata alfarman manzon Allah. Alhamdulillah.